Allah ya ba ku haƙuri, Allah ya ba mu haƙuri, Allah ya taƙaita wannan masifa. Kuma daidai wannan guri ina kiran kaina da ku. To, Ubangiji ya ba mu ji, ya ba mu gani, ya ba mu tunani. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Karka ba abin da baka da ilimi a kai. Allah ya yi mu, ya ba mu ji, ya ba mu gani, ya ba mu tunani. Inna sam'a, lallai ji, wal basara, da gani, wal fu'ada, da tunanin zuciya, kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Kowanne za a yi wa ɗan adam tambaya a kai. Yanzu jama'a kun ga ana hadiri. Dala me za mu zaci watakila in an jima za a samu ruwan sama? Ta haka idan muna wajen gari, ya kamata mu zauna a nan ko mu nemi gurin fakewa? A ce Allah ya ba mu hankalin da za mu auna abu, wato idan mun ga alama, to kan mu yi wasa da ita. In za a yi zubar kago ko a da, don ba yau aka fara ba, to wani lokacin sai ka ji ƙasa tana faɗuwa pop, kuma bai riga ya faɗi lokacin ba. Ubangijinmu kamar yana sanarwa. Sannan kuma idan abubuwan nan da suke faruwa namu, sai a zo a samu ko rafi wanda an san guri na ambaliya na tafiya, to kar mu nemi wannan gurin mu yi gini a gurin, ba daidai ba ne. Sannan kuma idan an tashi za a yi abubuwa, a duba gaba, a duba baya, amma ba zai kawar da kaddara ba. Ranar da mutum zai mutu, ranar zai mutu. Sanadin da mutum zai mutu, sai wannan sanadin ya zo. To muna fata, wato wayannan mutane da suka koma da abin da suka bari a baya, to Allah ya jibinci al'amuransu, Allah ya rayar da gidajenku. Wannan kuma haɗuwa da aka yi ana karɓan ta'aziyya, ana tausayawa, wanda duk ya tausayawa wani, Allah zai tausaya masa. To mu ma Allah ya tausaya mana, Allah ya ba ku haƙuri. Shine abin da na zo in gaishe ku. Kuma wannan abin lokacin da aka zo da daddare, wallahi da aka gaya min, ni da daddaren ma na ji, ban san abin da wuri ba. Sai da na nemi direba na taho yadda ba za a iya gane ni ba. Na taho har gurin, aka tare hanya ba yadda za a yi a shiga kamar yadda kuka sani. To haka na kwana da wannan damuwa, haka na ini da wannan damuwa, kuma ba ni ɗaya ba ne. Duk mutum mai rai, musulmi har ba musulmi ba, ai sun je gurin makabartar. Yawa, kaga rai ba wasa ba ne. To saboda haka mun zo mu gaishe ku, mu ba ku haƙuri. Allah ya tsayar da wannan abu haka. Wannan babban birni namu na jihar Filato, Jos, Ubangiji ya ƙara kawo mana lafiya da zaman lafiya, ya kawar da damuwa da fitina. Allah ya ɗora mu akan daidai. Allahumma gafirhum warhamhum warhamna ba'dahum. Allahumma in kanu muhsinina fazid fi ihsanihim, wa in kanu musi'ina fatajawaz an sayyi'atihim. Allahumma la tahrimna ajrahum wa la taftinna ba'dahum. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Response. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه. Amma ba'ad, muna farin ciki da zuwan malam da wannan tawaga tasa da ya nuna mana ƙauna da kuma soyayya don abin da ya shafe mu na musiba mai harara a cikin zuciya. To Allah ya saka da alkhairi. Ba dai tsawaitawa za a yi ba, illa kawai dai kalmomi na godiya. Kuma malam ya yi nasiha, kamar yadda ya ce, "Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula." Dan haka lallai duk abin da ya shafi abin da baka da ilimi a kai, to ya kamata ka nemi mai ilimin abin. Wannan wata ishara ce babba. Kuma ba wai a'a sai abu da ya shafi na addini ba, ko abu da ya shafi na harka ne na rayuwa, ma daman baka da iliminsa, to lalle ka nemi mai iliminsa. Amma mutukar kai abun da yake wanda yake ba Baka da ilimi a kai, ka fada ciki, ka ce za ka yi wani wayo naka da sauransu, to lalle za a samu kuskure. To wannan nasiha ce babba. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka mana da alkhairi, kuma Allah Ubangiji yadda suka zo lafiya, Allah mai da su lafiya, Allah ya haɗa kanmu, Allah ya kiyaye fitina, Allah ya kiyaye sharri, Allah ka ba mu nasara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.